Waziri Aku sunan hikayar mu ta yau, ƙyale maƙetaci ya yi ta halinsa, komai daɗewa zamani na nan. A nan gabas an yi wasu abokanai aminan juna su biyu, ɗaya ana kiransa Sidi, ɗaya kuma ana kiransa Tanko. Allah ya zuba wa wannan bawa nasa Sidi matuƙar haƙuri da tausayi ga kyautatawa da girma da ganin girman na gaba. Shi kuwa ɗayan Tanko, Allah ya zuba masa ƙyashi, jiji da kai da muguwar mugunta, baya taɓa ganin haki sai ya tanka. Sidi ya kasance yana da wani ingarman doki, ingarman doki na fita taro. Shi kuwa Tanko ba shi da komai a rayuwarsa sai wani gurgun jaki da ya gada na matarsa. A kullum Tanko ba shi da wani abun baƙin ciki illa ya ga Sidi ya hau wannan jaki yana tafiya yana cin siddi a hanya, sai ya ji kamar haushi ya kashe shi. Kullum burinsa ya za ya kashe wannan doki ko kuma ya sace shi ya ƙetara da shi ya je ya siyar. Ana nan ran nan sai dabara ta faɗo masa. Rana sakaliya sai ya hango Sidi maƙocinsa ya fito da doki zai je ya gaida wata gwaggwansa da take can tsallaken gari nesa da su. Da ga Tanko ya fito sai ya godiya ga Allah, sai ya maza maza shi ma ya ɗauki ‘yan kayansa a tsummokara ya nufi daji. Ya je samu wani guri ya maƙe, ya samu kaya marasa kyau ya gagu ya saka, ya shafe fuskarsa da shuni inda ba za a gane shi ba. Ya dinga dogarawa da sanda kamar wani dattijo mai rauni. Can zuwa la'asar sakaliya sai ya hango Sidi yana dawowa, sai ya lallaɓa sai ya tsaya akan hanya. Sai da ya ga ya zo dab da shi sai ya ce masa, dan Allah samari ka taimake ni mana. Tun safe, tun yammacin jiya na baro cikin gari, ko abinci ban samu na sa a bakina ba. Gashi saboda yanayin basir da yake damuna har yanzu ban samu na ƙarasa garin da yake gaba ba. Dan Allah ka taimake ni, ɗan ɗora na siddin nan naka, ko na je gari na samu abin da zan ci. Da Sidi ya ji haka sai ya tausaya masa, sai ya sauko da kan doki, sai ya ɗauko sile ɗaya sai ya danƙa masa a hannu, sai ce ga wannan sadaka fi sabilillahi. Sannan kuma sai ya cicciɓi wannan tsoho sai ya ɗora shi a saman dokinsa. Sidi yana yunƙurin zai hau, ina tuni Tanko ya zaburi doki, sai da ya ga nisa yanda Sidi ba zai iya kama shi ba, sai ya juyo sai ya dariya ya ce masa, Allah wadaran wanda bai san dabara irin ta mutanen duniya ba. Ya ce ba gajiyayye ba ne ba ni, na kasance kawai ni ɓarawo ne, kuma dokinka nake burin in sata, kuma ko gashi na samu dama. Sai Tanko ya ce masa, dan Allah ka ji kaina, idan ka shiga cikin gari kada ka gaya wa mutane irin dabarar da kai ka kwaci wannan doki, saboda idan ka faɗa jama'a za su ji tsoron taimakawa wanda suka gani a nakashe wata rana, wannan zai sa nakasassu da yawa su rasa taimako. Tanko ya dariya. Tanko ya ce da Sidi, ina ruwanka, ai dole ne ma in je in ga 'yan uwana domin su jinjina min akan irin wannan basira tawa. Ya kada doki ya kama gabansa ya wuce. Kafin cikin dare ya isa can ƙetare inda ya sai da dokin ya siyo shanunsa guda 10 ya koro zuwa gida. Kasancewar tsakanin garin nasu kamar akan iyaka yake. Bayan kamar kwana 5 likis ya iso da shanunsa gida, ya je kama su ya ɗaure ya ci gaba da kiwo. Amma lokacin da wannan Sidi ya je gida bai gaya kowa abin da ya faru da shi ba. Amma saboda kasancewar lokacin nan da bakon da wannan mai neman taimako ya yi gaba ya tsaya yake magana, ya shaida muryar Tanko ce abokinsa, amma bai gaya kowa ba, sai ba abin a cikin zuciyarsa. Bayan kamar kwana 20 da faruwar al'amarin, shi Sidi ya ma bar wa Allah duka abubuwan da suka faru. Sai wani kawunsa ya zo gidansa shi ma da shanu guda 10, sai ya ce masa, ya kai ɗan uwana, ga wannan shanun ka riƙe min ka min kiwon su, an gayyace ni wani biki a nan ƙauye maƙotanmu, zan ɗan yi kwana 2 kuma kafin na dawo, saboda haka na danƙa ragamar kula da su a hannunka. Ko da washe gari Sidi ya farka da shanu, ya ɗan fito da su ya ɗan zagaya kiwo, sai Tanko ya ƙyallar ido sai ya hango shanu a gurin Sidi, sai ƙeta ta kama shi da jin takaicin cewa ta yaya wanda ya raba da doki kuma zai mallaki wannan dukiya sai ƙanƙanin wannan lokaci haka. Sai ya kasa danna zuciyarsa, sai ya je ya same shi, sai ya ce mai, wato dan kaga na sai shanu shine kai ma zaka je ka siyo shanu domin kai gasa da ni, to ka sani a hirɗinka ko gamba ɗaya ka sake saniyarka ta shiga cikin gona ta ci min, wallahi ina hallaka ta. Abinka da Tanko da Sidi mai haƙuri, Sai ya ce masa, Allah ya fishe mu, Allah ma ya kiyaye faruwa haka. Yau da gobe, yau da gobe sai Allah. Bayan kamar sati 2, sai wani lokaci cikin dare aka yi rashin sa'a, saniyar Sidi guda ɗaya ta kubce daga cikin maɗaurinta, ta shiga gonar Tanko, ta samu gamba ta faɗa mata da ci. Martanko tana jin motsi cikin dare, sai ta leƙa, sai ta ga saniya ce, sai ta so mijinta ta ce, ai hayye, ka ce yau akwai danja a garin nan. Ai mutumin ka ne, saboda ka gargaɗe shi shine ma ya kwanto saniya da gayya ta shiga ma gona take ci ma gamba. Saboda haka tashi ka je maza maza ka gani mai gida. Tanko yana jin haka sai ya sauri ya zari kwarinsa, ya ɗauki baka, cikin dare ne cikin gona, yana zuwa ya dubi sa, ya ɗama kwari ya saka wa sa, sa ta faɗa a gurin, ko shura ba ta yi ba, ta mutu. Gari yana wayewa sai ya wuce gidan maƙocinsa Sidi, sai ya ce masa, jiya ka saki saniyarka ta shigo min cikin gona, saboda haka ka je ka ɗauke mushenka, na kashe ta. Sidi ya ce a sha, mahaƙurci dai mawadaci. Ya sa aka ɗauki sa, aka ja shi, aka je aka jefar a cikin daji. Mutane da suke makotaka da shi suka yi da shi ya kai ƙara. Ita shi babu gurin da zai je, ya baro Allah, mahaƙurci ai mawadaci ne. Matar Sidi ta ce ita ba ta iya jure irin wannan haƙuri na mijinta ba, saboda haka duk ba daɗe ko ba jima ta ɗauki fansa, don ba ta iya jure gutsuri tsoma irin na 'yan uwansu mata ba. Bayan kamar kwana 20, komai Tanko ma ya manta, Sidi ya manta da abin da ya faru. Sai mata ta shiga cikin dare, ta lallaɓa ta je gonar abokinsu Tanko. Tana shiga gonar ta zagaya garken Tanko, ta kwance gaba ɗaya shanun nan. Haba, shanu ko suka bazu a cikin gona, sai kama gamba da ci rukukus rukukus. Can matar Tanko ta jiyo ƙara, tana leƙawa, a ta ga shanu gaba ɗaya burjik a cikin gona. Ta da mijinta, mai gida, mai gida, a lallai gobe akwai danja. Wato mutumin nan saboda ka kashe mai saniya guda ɗaya shine haushi ya tike shi, shine yau ya sako shanun ma gaba ɗaya domin su cinye gamban ma gaba ɗaya ko ya huta. Haba, Tanko ya farka cikin fishi, ya zaro kwarinsa da baka, yana shiga gonarsa ya ga shanu kululu farare. Haba, ya dinga ɗama kwari yana saka musu, ya dinga ɗama kwari yana saka musu, sai da kashe su gaba ɗaya suka mutu. Yana gama kashe su gaba ɗaya sai ya ruga da safe, ya ruga gurin maƙocinsa ya ce masa, jiya ka sako shanunka gaba ɗaya, wato baka kula da asarar da na muku a kwanakin baya ba, saboda gaba ɗaya shanunka na kashe su. Sidi ya ce a sha shanu na a can gida na baro su yanzu yanzu, sai da kuma shanun wani mai tsautsayi, ka san mutanen duniya ba a iya musu. Tanko yana jin haka sai ya koma gona. Yana zuwa turkensa ya ga babu sa ko ɗaya, yana zuwa ya ɗora hannu a ka, ya hau matarsa da zagi da tsinuwa da duka. Abinka da tsautsayi sai ya shure ta a ƙahon zuci, nan take ta faɗi ta mutu. Kafin ka ce kwabo, sarki ya sa dogarai sun kama shi. Aka tasan masa da bugu, kayya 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 kayya. Waziri ya ce, wannan ya unguwan me yake? Kai da baka da ko kaza, ya aka sami shanu 10? Aka ce Tanko ina ya samu wannan shanu? Tanko ya ce, eh na'am. Ai wato ranka ya daɗe, kyautarsa aka yi mun. Ya ci gaba da inda inda. Sarki ya sa dogarawa su tambaye shi, suka shiga tsilala masa bulala ta inda take shiga ba ta take fita ba. Da ya ji azaba ta yawa sai ya kwashe labari gaba ɗaya yanda ya yi, ya faɗa yanda aka yi samu wannan shanu da dokin da ya sace, duk ya gaya wa sarki. Da sarki ya ji haka sai ya sa aka ji a kirawo Tanko a sirrance, ya tambaye shi garin yaya dokin sai ya salwanta. Tanko gaba ɗaya ya eba labari ya gaya wa sarki. Da sarki ya ji haka sai ya tabbata lallai wannan doki na Sidi ne wanda Tanko ya yi dubara ya ƙwace. Nan fa sarki ya sa aka tafi da Tanko. Sarki ya sa a tafi da Tanko zuwa kasuwa. Ko da aka je kasuwa sai ya umarce shi ya faɗi duka abin da ya faru tsakanin shi da Sidi. Tanko ya kwashe labari gaba ɗaya ya faɗa. Nan take mutane suka fara mai tsinuwa, su ne mai tofin alatsi ne. Nan take sarki ya ba da umarni ya ce a tsire Tanko. Shi kuma Sidi kasance a naɗa shi ma'ajin wannan gari gaba ɗaya. Kasancewa dama asalin ma'ajin garin ya mutu, amma ba naɗa wani ba saboda ana neman mutum mai amana wanda za a naɗa. Ko da sarki ya ba da umarni a tsire Tanko, Tanko sai ya juyo suka haɗa idanu shi da Sidi ma'ajin gari. Tausayi ya kama Sidi, hawaye suka zubo a idanuwansa. Sai ya ce da sarki, ranka ya daɗe, in dai dan tani ne, ina neman maka gafara, dan Allah a yafe masa. Sai sarki ya dubi Sidi ya ce masa, ai Sidi ma'ajinmu, ba dan abin da ya maka Na yanke masa wannan hukuncin ba, sai dan matarsa da ya kashe. Ka san ko duk wanda ya kashe wani, shi ma a kashe shi. Amma saboda wani roƙo da kai, na sassauta masa hukunci. Maimakon a tsire shi, Hauni, guntule min kan wannan maci amanar. Kafin sarki ya kaga ya rufe bakinsa, tuni su Hauni ya sa takobi ya sare kan Tanko, sai ga kai a ƙasa yana murginawa, baki yana cin ƙasa. To mai sauraro, kun ji halin haƙuri da wanda duk wanda ya haƙuri yake tsinta kansa, da kuma halin da duk wanda ya nuna mugunta da zamba a rayuwa yake tsinta kansa. Da fatan ya ishe mu darasi. Ni ne Sadiq Mahabir naku, ku huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wata sabuwar hikayar tamu.